Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga, babi na 24. Bar faɗar haka Duduwa, ki bar faɗar haka. Babu yadda za a yi a haɗa da wanda ya tsarki da ruwan barkono da kuma wanda ya sale mafitsara wallahi. Yadda kika san tumatir haka na sale kamar wata salar lemu. To kai da ba gani kake yi ba ya aka yi ka san ka sassale? Haba, ko ba na gani da idanuwana ai ina gani da idanun zuciyata. Kuma ciwo a jikina ai ba sai na gani zan gane matsayin ciwon ba, kawai daga haka ma zan gane. Dan ni kaɗai na san mai nake ji. Allah ya kawo rangwame. Tashi maza ki ɗauko wuƙa Duduwa. Wuƙa malam guda biyu. Sai kuma in wuce in kirawo Garzali ya rufe ƙofa, daga nan kuma sai in kirawo Uwani kowacce ta zo ta yanki rabonta. Mai kake cewa? Cewar malam a firgice jin kalaman Duduwa yana shigewa can ƙarshen ɗaki ya raɓe yana mismis da baki. To ikon Allah na kwance ya faɗi. Daga wannan maganar sai ka ruɗe haka kamar wanda ya yi yankan kai, 'yan sanda suka kama shi. To mai da wuƙar dan ni wasa nake maka, ta faɗa tana dariya. Haba Duduwa, ai kin san dai yadda aka ƙarƙare jiyan nan. Da ƙyar na sha, amma a yanzu za ki kawo da hannun agogo baya. Ya wuce ai, me za a yi da wuƙar? Ɗaukowa za ki sai ki ɗauko wandunan nan ki zo duk ki farke mini ƙasan. Wandunan za a farke a kan me? Kin san halin da gabana yake ciki kuwa, ko dan baki gani ba, kuma ba a jikinki yake ba. To ai na san dai yanzu jikin nan nawa ya daina ɗaukar wando kuma. Subhanallahi. Ba dai tsirara za kake yawo ba malam? Ina zan ke yawo tsirara kuwa? Son a saka ni a bakin duniya, so nake dai in koma in ke yin ta zaman Indiya. Mazan Indiya kuma? Eh mana, ba su ne suke yawo da siket ko zani ba? To ni ma idan kin farke wandunan sai ki mayar mini siket ko da zare da allura ne, tunda ba ki da keken ɗinki. Wasu kuma in kin farke sai ki bar mini a haka in ke ɗaurawa, wato zani kenan. Salati Duduwa ta ɗauka tana kallon malam da kuma mamakin maganarsa. Dan da zuwansa a kwance take, da ya ce ta ɗauko wuƙa shine ta ƙoƙarta ta tashi zaune. Malam, ka ce siket da zani zan mayar maka da wandunanka? Wai sai faman ƙara tambaya ta kike yi. Sau nawa kike son na faɗa miki ni yanzu jikin nan nawa ina zai ɗauki wando? Tunda dai kin gani da idanuwanki mutanen ɓoye sun fito ƙarara sun nuna ba sa son muke aiwatar da sunna. Tunda dai ga yacce suka mayar da ke, sun zuba miki ruwan barkono, ni kuma sun zuba mini ruwan zafi. Na ji dai malam, kuma ka daina ambaton su, amma abin tambayar a nan shine, akan me za ka koma saka kayan mata wato siket da zani kana namiji kuma malami? Kai ina ba ina baki kina ƙin karɓa Duduwa. Ya ana nuna miki annabi kina rintsa idanu? Baki san bin umarni waiwayen makaho ba? To ba zan yarda in yi da'ira ba cuta bayan rai ba. Haka kawai ki saka in je in saka wando wajen ya kwaɓe, in zo ina aye ina Indo. To kuma ma a bar tawa ta samu matsala a ce za a cire ta. Ɗan faɗan da kuke na rabon kwanan ma babu wacce za ta ƙara yi, ko da ni cacar baki ne. Yau kun san babu abin kasafi, wane cacar baki za ku yi? Daman ai dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Duduwa tana ƙoƙarin yin magana ya katse ta da cewa, yanzu umarni na zaki bi ko naki? To ki ɗauko mini yanzu, bana so in fita wani cikin almajirai ya ganni babu wando a saka ni a bakin duniya. Ki yi sauri don masallaci zan je. To, ta ce a fili tana tashi da ƙyar tana ɗan tattala ƙafafu ta fita. A ranta kuma ta ce, yo da siket da tsirara menene marabarsu? Ta faɗa tana zuwa ɗakin ta ɗauko wandunan duk ta farke a ɗakin nasa ta mayar kamar siket, tunda hantsar kawai ta farke. Sai kuma ta ɗauki babbar riga wasu guda biyu da suka sha jiki wato suka tsufa, ta farke ta mayar masa zani. Ɗakin nata ta dawo ta tarar da shi ya zauna a kan gadon, amma a karkace. Ya ɗauki mahucin da take amfani da jallabiyar yana ɗan fifitawa. Jin motsin Duduwa sai malam ya saurin ajiye muhicin don baya buƙatar ta nuna shi, duk da dai raini ya ƙare tunda har kuka yayi akan ƙunar. Malam fa zannuwan naka da siket ɗin, ta faɗa dariya na neman ƙwace mata don ba ƙaramin abu ba ne wai a ce namiji da zani, shi ba ɗan daudu ba ba komai ba. Yauwa sannu, ba ni zanin in ɗaura kar a shiga sallah, na ji sun kira tun ɗazu. Ɗaya ta ɗauka daga cikin zannuwan ta miƙa masa ya karɓa tare da juya mata baya ya naɗe jallabiyar tasa. Ya kai ƙasan haɓarsa ya danna jallabiyar da haɓarsa. Ya shiga ƙoƙarin ɗaura zanin, tana ta kallonsa yana ta fafutukar ɗaura zanin. Sai ya ɗaura sai zanin ya kunce. Kuma gaba ɗaya zanin ma a hannun dama ake ɗaurawa maimakon a ɗaura a hagu. Ya ɗaura ya kai sau 10 amma zani ya ƙi ɗauruwa.
Gaskiya mata kuna ƙoƙari, haba ni wannan abu da wahala yake. Ya faɗa yana sakin jallabiyar ba tare da ya riƙe zanin ba. Ai gwara da ka rufe wannan baƙaƙen mazaunan naka. Kamar an shafa masa baƙin tukunya. Duduwa ta faɗa a ranta tana danna dariyarta. A fili kuma sai ta ce, kawo in maka ɗaurin baya. Ta faɗa tana tasowa, haka ya bata zanin ta shiga ɗaura masa. Da yake ba zanin ba ne, babbar riga ce aka farke, da ƙyar ta masa ɗaurin baya. Sai dai ta manta ta ce masa ya buɗe ƙafafuwansa lokacin da take ɗaura masa zanin, domin kar yake harɗewa. Yauwa, aiki sai mai shi, yanzu na ji batu. Ya faɗa lokacin da ta gama ɗaura masa yana sakin jallabiyar. Gaskiya malam ka ƙonu, gaba ɗaya wurin ya yi ja. Anya wannan kuwa a samu gabatar da sunna? Ke ma Duduwa da wani abu kike. Yo wa ma yake zancen wata aiwatar da sunna a yacce na ƙonun nan? Ai a sati guda ma bana amfanuwa a wannan fannin, sai dai kawai muke salatin Annabi mu samu lada. Ni ma ai ba wani abu na ce ko ni ai ba ni da damar aiwatar da sunnar. Tunda dai cikin mafitsarar wallahi ji nake kamar ana markaɗen attaruhu. Ni dai bari in hanzarta in tafi masallacin nan, kin ji an fara iƙama. Ya faɗa yana fara ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Ga zafin wajen, sannan ga ɗaurin zanin nasa duk babu sassauci, ƙafafuwan a takure suke. Ita ma haka ta biyo bayansa suka fito daga ɗakin don ta yi alwalar. Ita tana tala ƙafa tana tafiya a hankali, har wani danna leɓe take yi da haƙori. Shi kuma ƙafar a matse da zani, sannan kuma yana ɗan gwaggwafewa yana riƙe da sandarsa. Shi kaɗai ya san abin da yake ji. Haka suka fito a jere kamar masu neman sadaka. Lami da ke laɓe a bayan wani duro daga can wajen kewayen Inna kallonsa take kawai tana dariya. Kaɗan ma kuka gani, in dai ni ce mu zuba mu gani. Kuma fa kai malam ma da ragwanta, ruwan zafin da ba wani tafasasshe ba, amma wai har ka gagara saka wando sai zani. Lalle akwai kallo. Cewar Lami a zuciyarta tana ta dariya marar sauti. Bayan Duduwa ta yi alwala ɗaki ta shiga, shi kuma malam ya nufi hanyar zaure domin zuwa masallaci. Yana fitowa Garzali da ke alwala shi da wani ya hango malam kamar mai tafiyar tatata, ga kuma ƙafafun a harɗe kamar an yi wa tunkiya da baibayi. Da mamaki yake hangensa yana son tuno dalilin da ya sanya malam ɗin tafiya a haka, da yake ba a hangar zanen da aka ɗaura masa, saboda rigar tashi ta rufe, ita kanta rigar neman kaɗe shi take yi. Malam kuwa da bai san ma Garzali yana kallonsa ba, haka ya ci gaba da dogara sandarsa ya nufi hanyar masallaci. Dan dama babu inda bai sani ba lokacin yana da idanu, kafin makantar ta same shi. Don haka yanzu ma da yake da makantar sai yake jin kamar yana gani. Yana zuwa masallacin har an yi raka'a ɗaya ana ta biyu. Lokacin yana jiyo karatun suratul Fatiha daga bakin abokinsa Malam Liman. Matakala biyu ce a ƙofar shiga masallacin. Malam mai ɗaurin zani yana ƙoƙarin hawa matakalar ta biyu, ƙafafuwan nasa da yake babu sassauci a tare da su saboda ɗaurin zanin kuma ɗaurin baya, gashi ba zani ba ne, riga ce aka farke kurum, sai ji yayi ya zame tik, kake ji ya faɗi wanwar. Wani mutumi da ya taho zai zo masallacin ganin abin da yake faruwa sai ya ƙaraso da sauri ya shiga taimakawa malam ɗin don ganin halin da yake ciki. Haka ya tashi da taimakon mutumin, don shi mutumin duk tunaninsa saboda malam baya gani ne har ya faɗi. Bai san da biyu ce ta haɗu ko ma uku, ga makanta ga ƙonewa ga kuma ɗaurin zani. Masallacin suka shiga suka tsaya a sahu. Bayan an idar da sallar sai malam ya tashi domin ramo raka'ar da bai samu ba. Tashin sai ya daidai da kuncewar maɗaurin zanin da aka masa a baya, amma shi bai san da haka ba. Don haka hankali a kwance ya ci gaba da yin sallarsa. Sai da ya ruku'u ya ɗago yana shirin tafiya sujada sai ga zanin malam ya ɗago ƙasa. Sai sannan malam ya fahimci abin da yake faruwa. Amma kuma aikin gama ya gama, tunda dai ba zai iya ɗaurawa ba. Don haka sai kawai ya tafi sujudarsa abinsa. Mutane sun yi mamakin ganin abu kamar tsumman shadda ya faɗi daga ƙasar rigar malam. Malam kuwa da ya sallama sallah sai kawai ya zauna zanin nashi, don gaba ɗaya kunya ta mamaye shi. Bai san ma ya zai yi ba, don ya tabbatar da cewa wasu daga cikin mutane sun ga zanin nashi da ya faɗo. Wani da yake kusa da malam daga hagu ɗinsa ya miƙa hannu ya taɓo kafaɗar malam ɗin, yana son sanar da shi abu ya faɗo daga jikinsa, tunda dai ya ga malam ɗin ba gani yake ba. Amma malam jin mutumin na dunguro masa kafaɗa dama ya san dalilin haka, don da walakin goro a miya, kuka ruwa baya tsami banza. Dan a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Amma yana ji sai ya masa kunnen uwar shegu, don shi kunya ma ta sa ya rasa abin da zai ce. Don haka sai kawai ya ci gaba da mismis da baki kamar lazimi yake, don ya san dai duk ƙwayar mutum Yo dole a rabu da shi tunda dai ya ga yana ganawa da Ubangiji. Dan shi malam so yake sai kowa ya watse daga masallacin, in ya so sai ya tashi salin alin ya naɗa zanin sai ya kama hanyar gida ba tare da wani ya sani ba. Dan ya san ko da ya tarki ɗaura zanin damɓarwa kawai za a sha, amma ba iya ɗaurawa zai yi ba. Mutumin nan so yake ya tashi ya tafi, don haka yana son ya sanar da malam abin da yake faruwa. Tunda ya ga mutane da dama sun gani amma babu wanda ya yi yunƙurin faɗa masa. Dama Malam Liman ne ko zai masa magana, to shi kuma ba gani yake ba daɗin daɗawa kuma yana can inda sallayarsu ta liman take, yana zaune bai taso ba. "Malam," mutumin ya kira Malam Ashiru tare da sake taɓa kafaɗarsa. "Ehem, ehem," Malam ya ja wani dogon gyaran murya shi a dole ba zai yi magana ba. "Ni dama zan fita ne daga masallacin, ina so in sanar da kai. Akwai wani saƙo." "Saƙon me?" cewar Malam Ashiru da ya waiwayo kwacokam daga fuskantar alƙibla da ya yi, ya fuskanci mutumin don jin mutumin ya ce akwai wani saƙo. A take zuciyarsa ta raya masa cewar ashe ma ba maganar zani zai masa ba, tunda ya ji ya ce akwai wani saƙo. Lokaci ɗaya ransa ya yi wani fari ƙal domin ya yi tunanin ko saƙon zakka ne za a ba shi. A take ya shiga washe baki kamar dai ba shi ba ne ake taɓowa yake jan doguwar gyaran murya. "Saƙon Allahu Akbar kabiran, zakkar ce? Dama Hausawa sun ce rabo nawa ne. Allah ya sa mai lada aka yi, Allah ƙaro arziki mai albarka," cewar Malam har yana miƙa hannu ya damƙo hannun mutumin yana musabaha da shi. Da mamaki mutumin yake kallon Malam Ashiru jin furucinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Malam, ni fa cewa na yi wani tsumma ya faɗo daga ƙasanka amma na ji kana ta faman mini godiya har da ambaton zakka. Inusa ne fa na anguwar kan Kwari." "Inusa?" Malam ya tambaya da mamaki. "Eh, yanzu kai akan zaka faɗa mini ƙyallen tsumman ya faɗo daga ƙasa na shine ka zauna kana ta ja mini rai, kana cewa wai saƙo. Har na ɗauka ma saƙon zakka ne kake rabawa zaka ce in aiko a karɓo. Ashe dai kai ne, yo kai ma kana neman ta Annabi allazi wahidin ina zaka ba wani," cewar Malam Ashiru cikin jin haushin tare da sakarwa Malam Inuwa hannu da ƙarfi ya juya ya fuskanci alƙibla. Malam Inusa kuwa ganin masallacin babu mutane duk sun fita, sai wani da ya tashi zai fita sai kuma Malam Liman da ke jan carbi. Sai ya tashi shi ma ya fita daga masallacin yana mamaki irin halin Malam Ashiru. Daga abin arziki sai kuma abu ya zama na tsiya. In banda ma abin kirki bai gaji kare ba, in yayi ma dukansa ake yi. Ta yaya daga faɗar saƙo sai ya ce wai zakka za a bashi banda son samu? Haka ya fice yana ta zancen zuci. Malam Ashiru kuwa jin masallacin ƙafa ta ɗauke sai ya fara ƙoƙarin tashi tsaye. Da ƙyar ya tashi jin yadda ya danna jallabiyar tashi. Wai yau ni ne da ɗaura zani kamar wani inyamuri. To ai ba na ce Balarabe ba tunda su Larabawa sai za su yi aikin hajji suke sakawa ko na umara. Ya faɗa a ransa yana tashi da kiciniyar ciro zanin nashi daga jikin jallabiyar don ya bi ya kanannaɗe ya lauye a ciki. "Malam Ashiru, Malam Ashiru, ko har ya fita ne daga masallacin?" cewar Malam Liman lokacin da ya tashi daga mazauninsa yana gyara zaman babbar rigarsa. "Ina nan, gani nan ina aikin mata." "Aikin mata, halan addu'a su Uwani suka saka ka yi musu." "Bari kai dai wallahi. Wani abu ne ya same ni, mu fita waje mu zanta, kar muke magana a masallaci ɗakin Allah," ya faɗa har lokacin yana kiciniya da zanin a cikin jallabiyar, don zuwa yanzu ya kama zanin ɗaurawa ce kawai ta rage. To da yake daga cikin jallabiyar zanin yake, bai ɗaga jallabiyar ba sai ya zamana zanin ya ƙi ɗauruwa. Dama da zai taho ma da ya ɗage jallabiyar zanin bai ɗauru ba, bare kuma yanzu da bai ɗage jallabiyar ba. Ganin dai zanin ba zai ɗauru ba sai kawai ya tuƙunƙuna inda zai ɗaura ɗin, ya damƙe da hannu. Haka suka fito suka lalumi sandunan su suka matsa gefe, suna ɗan tattaunawa har aka zo inda Malam Ashiru ya shiga ba wa abokin nashi labarin abin da ya faru yau. "Wallahi nake faɗa maka, kar ka ƙara kar ka daɗa. Daga tsugunno a bayi sai kawai ji na yi na sheƙa ruwan zafi, yanzu haka a sale nake. Bayan ita ma mai ɗaki na Duduwa da sanyin safiya aka zuba mata ruwan barkono a buta, ta kama ruwa da shi, tana nan yanzu a gida ta rasa a duniya mai yake mata daɗi." Dariya Malam Liman yake yi da ƙyar ya tsayar da ita. "Amma kai dai baka da imani. In baka labari marar daɗi haka amma a maimakon mu jajanta sai ka shiga yin dariya kamar wani mahaukaci sabon kamu." "Ba wai abin da ka faɗa nake yi wa dariya ba. Yacce ka ce wai Duduwa ta ɗauro maka zani ka fito sai ka ce wani ɗan daudu. Haba don Allah, ai kamata ya yi ka sako wandonka.
Ba dole zani yake kwancewa ba ya ji tsantsa kamar ta sauro ba, irin tsantsar mata mai tsoka ba. Au haka ma za ka ce? I to Allah kai damo ga harawa, ai shi abin duniya yau naka ne gobe na ɗan uwanka. Shi ya sa idan ka ga mutum a cikin wani yanayi ko halin damuwa, ko wata ƙaddara da ta afka masa kar fa ka yi murna don shi ma Allah ne ya jarabce shi don ya gwada imaninsa, kai ma kuma baka fi ƙarfin jarabawar Ubangiji ba ta kowanne fanni kuwa. Haba Malam Ashiru, ya da mummunar fata kuma, ka san dai ko waye aka faɗa wa labarin nan dole ya yi dariya. Wallahi ko bai yi dariya ba a lokacin idan ya tuno daga baya dole ya yi. Ya za a yi a ce wai namiji babban magidanci yana yawo ɗaure da zani, namijin ma malami kamar kai, ai dole in yi dariya. Kana tafiya zani yana suncewa. Malam Liman ya faɗa yana ci gaba da dariyar da ya sanya har Malam Ashiru ya fara ƙulewa. Jin zanin zai kwance daga inda ya riƙe ɗin, sai ya saki sandarsa da sauri ya riƙe wajen da hannu biyu, yana jin kamar ya saki kuka. Haka suka koma masallacin aka gabatar da sallar isha'i. Dan ranar ko gida Malam Ashiru bai samu ya koma ba saboda sabon abu da ya samu maza na ɗaurin zani. Bayan an idar haka suka taho gida suna ɗan taɓa hira. Malam Ashiru kuwa yana riƙe da zani a hannu dama, a hagu kuma yana riƙe da idanuwansa wato sandarsa, don sanda ita ce idanun makafi. Allah muna ƙara godiya a gare ka da ka azurta mu da idanu. Zan saka Duduwa ta ƙara mana tuwon shinkafar nan amma miyar talo-talo za a saka a ciki, sai ka zo mu ci sa. Ai ba tuwon shinkafa ba ko amala za ta yi wallahi ni dai ban ƙara zuwa gidanka cin wani abinci. Ba talo-talo ba ko miyar giwa za a yi ba zan zo ba. Haka kawai aljanun gidanka suke sakawa muna cin abincin aljanu har da wai mu bi ta jikin bango sai ka ce wasu ƙadangaru ko kuma aljanun kansu. Malam Liman ya faɗa cikin datsewa Malam Ashiru maganarsa. Kai ne fa da kwaɗayi. Ai daga ka je an faɗa za ka so ka je ka kwashi gara. Ai wallahi ba gara ba, ko gara-gara zan kwasa babu inda zan je. Kana gani fa ranar nan baka san kwanan da na yi ba har da su cin daddawar miya kamar wani ɓera. Kai ma ga shi yau sun barka da ɓarkeken gaba. Ga matarka can da yaji ta kasa sukuni. Ai gidan nan naka yana buƙatar a yi saukar Alƙur'ani. Cewar Malam Liman lokacin suna daidai ƙofar gidan Malam Ashiru. Babu ruwana suna jin ka. Ka zo in maka ɗaurin sama ka ga shi kenan kan huta da suncewa. Cewar Malam Liman cikin sigar tsokana. Dariya kawai Malam Ashiru yayi ya shige gida. Yana shiga ya wuce ɗakin sai ya cire jallabiyar ya kama zanin nasa ya shiga kokawar ɗaurawa. Sai da ya tsuke sannan ya ɗauki wata 'yar shara ya saka, sai kuma ya tattara ƙasar rigar ya cusa su a cikin zanin. Kamar zanzaro haka ya yi, sannan ya fito ya doshi ɗakin Inna. Inna Uwani tana zaune a kan sallaya tana lazumi. Lami kuma tana sallah sai ga Malam ya shigo, baki ɗauke da sallama da mamaki Inna take kallon sa. Tsabar mamaki ma ta kasa bakin magana. Lami da ke kusa da ƙofa tana tsaye tana sallah ganin shigowar Malam da wannan shigar yana ƙoƙarin bi ta gabanta. Sai da Inna ta ankarar da shi, sannan ma ya ankara. Lami tana yin sallama kawai sai ta shiga yin dariya babu ƙaƙƙautawa. Don dama tun tana sallar sai da dariya ta kusan ƙwace mata amma sai ta danne sai yanzu ne da ta ga Malam ya zauna a bakin gado yana sanya hannu yana rufe zanin nasa daga wajen hantsar don kar a ga tsiraicinsa. Wai kam Lami ni kam ko taɓi kika samu yanzu malam ɗin kike yi wa dariya? Inna ta faɗa tana kallon Lami. Wallahi Inna wai baki lura da malam ba ne yau yayi shiga irin ta 'yan gayun Indiya wanda suke ɗaura zani. Ta faɗa har lokacin tana danna dariyar da ke ci gaba da taho mata. Gidanku aka ce 'yan gayun Indiya ko 'yan wahala. Baki gani ko tafiyar kirki ba na yi ba, da na ɗaura sai tafiyar tatata nake. Cewar Malam yana basarwa don baya so Lami ta fahimci komai, saboda ya san Lami akwai shaƙiyanci. Yo dan 'yan gayun Indiya ne sai ki musu dariya. Haba Inna, malam ɗin nan fa kakana ne kuma ba ka bari ko ba'asi ba. Malam ko dai kura aka rama wa aniyarta wato Inna ka yi wa gayu irin wanda ta yi maka jiya. Ta saka wandon maza don ta burge ka, kai ma shine ka ɗauro zani don ka bambanta shigar taka. I mana ita na yi wa. Ya kika gani Uwani ya faɗa cikin wayancewa don baya so maganar ta yi tsayi. Don ya san Lami da lura tuni za ta harbo jirginsa. Ai kuwa dai bari na fita Inna ta samu damar yabawa ita ma tunda ita tana da idanu. Ba za a ce sai ana zayyano mata mai ka sanya ba. Ta faɗa har lokacin tana danna dariyarta. Don so take ta fita daga ɗakin ko ta samu ta yi dariyar son ranta. Yi zaman ki ai kin san ba baki ba ne bare ma in ce ni aka yi wa wannan kwalliya.
Ai sai amarya mai maganar zuma ba ma ta siga ba. Malam jin furucin Inna sai ya ji ta ɗaure shi da jijiyoyin wuyansa, don haka sai.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.